يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اقتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na bakwai cikin darussa da muke gabatarwa a cikin abin da ya shafi ilimin rabon gado. A darasin da ya gabata mun taɓo abin da ya shafi adadin masu cin gado daga cikin maza da kuma bayanai da ya biyo baya akan wannan gaba, wanda kuma a yau insha Allah ta'ala ɗori ne, ci gaba ne akan darasin da muka fara a wancan darasin namu na shida, wanda yake a yau insha Allah ta'ala za mu yi bayani ne akan masu cin gado daga cikin mata. Kamar yadda muka yi bayani a farkon wancan darasi da ya gabata cewa lallai dole ne ya zamanto mai cin gado ya zamanto ya fito daga ɗaya daga cikin wa'ancan alaƙoƙi da muka ambata guda huɗu wanda aka yi ijima'i a kansu, wanda yake su ne ko dai ya zamanto mai cin gado ya fito daga alaƙa ta usul, wanda yake shine iyaye da kuma iyayensu, ma'ana kakanni kenan, ko kuma ya zamanto mutum ya fito daga alaƙa ta far'iyya, ma'ana furu, ya zamanto ko dai ɗa na mutum wanda ya haifa na cikin shi da kuma 'ya'yan da 'ya'yansa suka haifa, ko kuma ya fito daga alaƙa ta alhawashi, wanda yake su ne 'yan uwan mutum da kuma 'ya'yan 'yan uwan mutum da kuma 'yan uwan mahaifin mutum da kuma 'ya'yan 'yan uwan mahaifin mutum, ko kuma mai cin gado ya fito daga abin da ya shafi zawus sabab, miji da mata kenan, ko kuma wanda ya 'yantar da bawa. Wa'annan su ne alaƙoƙi kamar yadda muka yi bayani guda huɗu, wanda malamai sun yi ijima'i a kansu cewa duk idan mai cin gado ya fito daga ɗaya daga cikin wa'annan alaƙoƙi, to akwai yiwuwan ya ci gadon wanda ya mutu. Masu cin gado daga cikin mata mutane ne guda bakwai, wanda yake su ma idan ka fayyace su kai filla-filla da su za su koma mutum 10, wanda yake su ne al'allama Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Hussein ar-Rahabi su ma ya dunkule su a cikin baitoci inda yake cewa: walwarithatu minan nisa'i sab'u lam yu'ti untha ghayrahunna ash-shar'u, bintun wa bintu ibnin wa ummun mushfiqa wa zawjatun wa jaddatun wa mu'tiqa wal ukhtu min ayyi al-jihati kanat fa hadhihi iddatuhunna banat. Wa'annan su ne mutane guda bakwai da ya ambata a cikin wa'annan baitoci, wanda idan kai filla-filla da su ka warware su za su koma mutum guda 10. Mace ta farko daga cikin masu cin gado daga cikin mata ita ce uwa. Idan mutum ya rasu ya bar uwarsa, to za ta ci gadonsa. Mace ta biyu daga cikin masu cin gado a daga cikin mata ita ce kaka wacce ta haifi uwa. Kaka wacce ta haifi uwar mamaci idan ya rasu ya batta, to za ta ci gadonsa. Mace ta uku daga cikin masu cin gado daga cikin mata ita ce kaka wacce ta haifi uba. Kaka wacce ta haifi uban mamaci idan ya rasu ya batta, to za ta ci gadonsa. Wa'annan kakannin su biyun duka idan ɗayansu ne aka samu a raye za ta ci gado, idan kuma su biyun duka suka haɗu za su ci gado. Mace ta huɗu daga cikin masu cin gado ita ce ya ta cikin mutum. Idan mutum ya rasu ya bar yarsa ta cikinsa za ta ci gadonsa. Mace ta biyar cikin masu cin gado daga cikin mataye ita ce ya mace wacce ɗan mamaci namiji ya haife ta. Mace ta shida cikin masu cin gado daga cikin mata ita ce ‘yar uwa shaƙiƙiya wanda sun haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da mamaci. Mace ta bakwai daga cikin masu cin gado daga cikin mata ita ce ‘yar uwar mamaci wanda sun haɗa uba ɗaya ne kawai da mamaci. Mace ta takwas daga cikin masu cin gado daga cikin mata ita ce ‘yar uwar mamaci wacce sun haɗa uwa ɗaya ne kawai da mamaci. Mace ta takwas daga cikin masu cin gado daga cikin mata ita ce ainihin mata. Idan mutum ya rasu ya bar matarsa, to matan nan tasa za ta ci gado. Mace ta goma daga cikin masu cin gado daga cikin mata ita ce wacce ta 'yantar da bawa. Idan bawa ya rasu ya bar wacce ta 'yantar da shi, to wannan wacce ta 'yantar da shi ɗin za ta iya cin gadonsa.
Wa'annan su ne jumlatan wa tafsilan daga cikin mata wanda yake su ke iya cin gado idan aka rasu aka basu. Sai dai abin tambaya a nan shine, idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun lissafo mazaje 15 wanda idan aka rasu aka basu sukan iya cin gado. Yanzu kuma gashi mun lissafo mutane guda 10 daga cikin mata wanda sukan iya cin gado idan aka mutu aka basu. Da za a ce mutum mamaci ya rasu ya bar mazajen nan guda 15 da muka lissafo a darasin da ya gabata, to ma'anan shi kenan dukkaninsu za su ci gado. Da mutum zai mutu ya bar waɗannan mutanen guda 15, shin za su ci gadonsa ne? Idan muka tattara gaba ɗaya waɗannan mutane guda 10, za mu ce kenan idan da mace za ta mutu, tunda mun ambace miji a cikin mazajen guda 15, sai mu ce kenan da mace za ta rasu ta bar waɗannan mutanen guda 15, wane ne zai ci gado daga cikinsu, wane ne ba zai ci ba? Sai mu ce idan ka rairaye su, ka tankaɗe su, ka rairaye su, mutum guda uku ne kawai daga cikin waɗannan mutane 15 za su ci gadon mace idan ta rasu ta bar waɗannan mutane. Mutum na farko shine ainihin uba. Uba ba ta yadda za a yi wani ya togace shi, ya kare shi, ya hana shi cin gado. Hakanan miji, shi ma miji babu ta yadda wani zai togace shi, ya kare shi, ya hana shi cin gado. Na ukunsu shine ɗa. Babu yadda za a yi a tunkuɗa ɗa idan yana cikin masu cin gado. Wa'annan mutane uku kawai su ne kaɗai za su ci gado idan da za a haɗa mutane 15 da muka lissafo suna raye, mutum ya mace ta mutu ta basu. Yanda lissafin zai kasance shine kamar haka. Masu cin gadon za su zamanto su uku ne kawai daga cikin waɗannan mutane 15 da muka ambata. Na farkonsu shine uba, na biyunsu shine miji, na ukunsu shine ɗa. Waɗannan mutane guda ukun su kaɗai ne za su ci gado daga cikin waɗannan mutane guda 15. Tunda akwai ɗa na mamaci da a cikin wanda za su ci gadon, uba a wannan kasan zai ci ɗaya ɗaya cikin shida ne cikin abin da mamaci ya bari ɗin. Shi kuma miji zai ci 1 over 4, ma'ana ɗaya cikin hudun abin da mamaci ɗin ya bari. Sa'an nan abin da ya saura sai zamanto shi za a tattara a danka a ba ɗan da mamaci ya mutu ya bari ɗin. Saboda haka wannan matsalan na wannan kasafin za a kasafta shi gida 12 ne, ta yadda insha Allahu a darussa da za su zo nan gaba za mu ga yadda ake ainihin lissafi, yadda ake cire ainihin aslul mas'ala, ta yadda za a kasafta a ba kowa nashi, da sauran abubuwan da ya shafi lissafi a wurin kasafta abin da mamaci ya bari din. Sakamakon cewa kawai wannan misali ne za mu yi, ba sai mun tsawaita bayani akan ya ake fitar da asalin matsalan ba, ta yadda daga ita ne za a cire ma kowa kasan shi, ya zamanto an kasafta shi, an yi lissafi, an ba kowa nashi. Saboda haka a wannan matsalan ainihin za a kasafta gadon gida 12. Idan aka cire kasan uba, ɗaya bisa shidan abin da mutum ya bari, wanda yake shine ɗaya bisa shidan 12 zai zama 2, shine kasan uba. 1 over 4 kasan miji zai zama shine uku kenan daga cikin 12. Sa'annan idan abin da ya saura daga cikin abin da aka cire ma uba da miji shine zai zamanto kasan ɗan. Idan aka cire biyu kasan uba, uku kasan miji, zai zamanto abin da ya rage kaso 7 zai zamo abin da ɗan zai gada kenan. Wannan shine yadda ainihin lissafin zai kasance idan da mutum zai rasu ya bar waɗannan mutane guda 15 dukkaninsu suna raye, to daga cikinsu mutum ukun nan ne kawai za su ci gado kamar yadda muka lissafa. Hakanan kuma da za a samu mutum ya rasu ya bar waɗannan matan da muka lissafo guda 10 dukkaninsu, shin daga cikinsu wane ne zai ci gado? Daga cikinsu idan ka tankaɗe ka rairaye waɗannan mata guda 10 da muka ambata, za ka iya cewa mutum biyar ne kawai za su ci gado daga cikinsu. Idan ka ce uwa, ka ce mata, Ka ce ya, ka ce jika, ka ce yar uwa shaƙiƙiya wanda sun haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ne da mamaci, wa'annan matan guda biyar dukkaninsu za su ci gado. Rabon zai kasance ne kamar haka. Idan da mutum zai mutu ya bar wa'annan mata guda 10, daga cikinsu guda, kamar yadda muka ce, guda biyar ne kawai za su ci gado daga cikin wa'annan matattaki, wanda su ne muka ce su ne ya da jika da kuma uwa, sai kuma mata, sai kuma ainihin 'yar uwa wanda ainihin suke uwa ɗaya uba ɗaya da mamaci ɗin. Waɗannan mutane guda biyar ɗin su ne za su ci gado a cikin wannan lissafin. Ta yadda za mu ba ya ainihin rabi, tunda Allah Maɗaukaki ya ambata cewa wa in kanat wahidatan falaha nisf, wa in kanat wahidatan falaha nisf, za a bata rabi, sannan za a ba ainihin za a bata rabi, sannan za a ba jika sudusi 1 bisa shidan abin da mamaci ya bari, za a ba ainihin uwa ita ma sudusi 1 bisa shida, 1 over 6 kenan, na abin da mamaci din ya bari. Sa'annan ainihin mata ita kuma za a bata 1 over 8 na abin da mamaci ya bari din, ma'ana thumuni kenan daga cikin abin da mamaci din ya bari. Sannan abin da ya rage idan aka ba wa'annan sauran kowa an shi nashi, abin da ya rage shine za a ba yar uwa wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya da mamaci din. A lissafin wannan kasafin zai zamanto matsalan za a kasafta ta gida 24 ne. Za a kasafta ta gida 24. Idan aka ba ya rabin 24 zai zamanto an ba ta 12 kenan cikin dukkanin abin da mamaci din ya bari. Sa'an nan sai a ba ainihin jika 1 over 6 din goma sha, 1 over 6 din 24 zai zamo 4 kenan. Sa'an nan za a ba uwa ita ma 1 over 6 din 24, ita ma za ta ɗauki kashi 4 kenan. Sa'an nan za a ba mata 1 over 8 din 24, zai zamanto za a bata 3 kenan. Idan ka haɗa su gaba ɗaya zai zamo 23, zai rage ɗaya kenan. Wannan kaso ɗayan shine za a ba 'yar uwa wacce sun haɗa ainihin uwa ɗaya uba ɗaya ne da ainihin mamaci. Haka kasafin lissafin zai kasance. Wannan shine kacokat abin da ya samu na darasinmu na yau, darasi na 7 cikin darussa da muke gabatarwa a cikin ilimin rabon gado. Sai mun kasance kuma da ku a cikin darasi na gaba. Allah ka amfanar da mu da abin da muka karanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.